Shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Haƙƙi da Doka. Shirin Haƙƙi da Doka shine da muke kawo muku haƙoƙin da ya shafi nan Najeriya da kuma irin dokokin da Najeriya da ƙasar Najeriya ta shirya domin ƙwace haƙƙin mutane, musamman kan wasu laifuka da ya shafi rayuwarsu. A wannan makon ina tare da Barista Muhammad Nasir, inda za mu tattauna akan harkar da ya shafi raba aure a shari'ance. Shin wasu irin hanyoyi ya kamata a bi a hukunce domin ganin cewa an raba aure waɗanda ma'aurata suke ganin cewa ba su dace da junansu ba, inda za a samu kwanciyar hankali ba tare da an samu saɓani ba? Shin menene shari'ar Najeriya ta tanada dangane da wannan lamarin? Wasu irin hanyoyi ya kamata a bi inda za a samu zaman lafiya ba tare da an samu wato bacin rai a tsakanin akan wannan lamarin ba? Ina tare da Barista Muhammad Nasir don ƙarin haske kan wannan maudu'in namu. Sunana Khadija Yakubu Ajiya. Barka da shigowa shirin, Barista.
Na gode. Jama'a, sunana Muhammad Nasir. Ni lawyer ne a Nigeria, kuma ni ne yau zan magana da jaruman ku da kuka sani yau da kullum.
To, bari mu zo kai tsaye. Shin menene a shari'a ta yi bayani dangane da abin da ya shafi aure? Me shari'a ta tanada akan harkar da ya shafi aure? Menene aure a shari'ance?
To, in muka ce shari'ance, to muna nufin doka wanda gidan dokar Najeriya suka kafa, da kuma doka wanda Allah ya turo manzo Allah ya da tabbata gare shi da shi, da kuma doka da aka sani na gargajiya da muka sani aka saba da shi a Najeriya ana amfani da shi. Shi dai aure a Najeriya dai dokanmu zama ne, za a iya ce wani zama ne tsakanin namiji da mace don su haifar da yara, su zauna tare, su yi mu'amala tare har ga mutuwansu, don su samu wannan rayuwa cikin, ya za a ce, family, za su create din family. So shine shi aure a Nigeria. Aure wannan ne zama ne tsakanin namiji da na mace Don a haifa.
don a haifa. Kuma wato a zama cewa an samar da iyali.
Yes, da an samar da iyali shine aure a Nigeria. Ko da yake akwai aure, akwai bambancin wannan. In aka zo ana tambaya menene aure, to za ga wasu ƙasashe akwai suna da wannan yadda me za a ce wa aure ya bambanta, saboda yadda zamani ne ya zama, za ga cewa za a ce yanzu aure ne tsakanin namiji ɗaya da mace ɗaya, wanda ce aure ne tsakanin na namiji ɗaya da mata har huɗu, wanda ce ma fiye da huɗu, ya danganta da dokar da ƙasa ta kafa da suke amfani da shi.
Haka. To, bari mu zo kan maudu'in namu dai, shine irin hukunce-hukuncen da dokar Najeriya ta aje da akan harkar da ya shafi raba aure da ake kira divorce a turanci. A shin meye ne ma tukunna ke iya sa a shari'a su ɗauki wato hakkin raba auren ma'aurata idan suka zo da wannan kukan?
To, ya da akwai abubuwa guda har wajen guda takwas da shari'a ta lissafa. Wannan shari'a da nake nufi shine Matrimonial Causes Act, ta ce in wannan abubuwan suka faru za a iya raba auren nan. To, ana iya raba aure, aure na iya mutuwa, kuma aure na iya kasancewa auren ma ba ta ce an yi ta amma ba ta yi ba, an ɗaure ta ba ta ɗauru ba
tun farko.
To, in wannan ne da aka yi ba ta yi ba, ko an ɗaura ba ɗauru ba, to irin wa'ana ana ce musu nullity. Za a ji a nema, ba divorce ba, a ci kana neman nullity. To, me zai iya kawo irin wannan abin ya faru cewa aure an yi ta ba ta yi ba? In dai mutum yana to aure da a Najeriya ana da aure kala uku a Najeriya. Ita constitution din Najeriya ta ce aure ana da aure kala biyu, amma ita Marriage Act din ta ce ana da aure kala uku. Na auren su ne akwai aure akan ka'idan dokan Marriage Act wanda muka ɗauka daga Daga al'adun 'yan Ingila, wannan ɗaya ne. Kuma akwai na biyun, akwai auren Musulunci akan shari'a. Na uku kuma akwai auren gargajiya ake kira customary marriage. A to akan auren da aka yi akan Marriage Act, wanda mutane suka fi sani da court marriage, auren kotu, in ka lura auren ba a kotu ake ɗaura shi ba. Za ga ce yawanci ana zuwa registry ne.
Eh, haka tabbas.
A kuma wani yawanci wannan registry din suna ofishin ƙananan hukumomin gwamnati ne, su local government, nan ake da registry ɗinsu, ko kuma mutum ya je ministry ɗin interior, na suke da registry inda ake auren. Kuma wanda yake aure auren ana kiransa registrar.
Ba alƙali ba ne.
Ba alƙali ba, registrar mutum ne kamar shi ba dole sai ya je kotu, kawai shi dai ma'aikacin gwamnati ne.
Ba lalle ba ne.
Ba lalle ba ne lauya ba. To a hatta wasu wurare wanda su ba registry ba ne, suna iya je su nema izinin gwamnati su dinga irin wannan auren. Sai ga kamar coci, manyan coci ba kawai coci ba, manyan coci suna da wannan license din da in ka je wurin su za su yi wannan aure din, kuma auren zai zama kamar auren da aka yi a wani registry din saboda suna da license din. Amma license din ya kare, akwai matsala. To dole a je ana renewing, su tabbatar cewa kowane lokaci suke auren license din na nan. Kuma takardar da za a baka irin takardar ne da za ka samu a wancan marriage registry din, ba bambanci. Ba bambanci. Amma aka baka wasu takarda irin nasu, to wannan ba takarda ba ne. Takardar aure takardar ne da ake kira Form E, inda kai auren ko a masallaci there is license, a church da aka ba izini, ko a registry din da suke yi abun, sai an baka wannan Form E. In ba baka Form E din, to ba aure ba. To muna kan maganar nan. To in mutum ya zo, to me zai kawo za a ce aure an yi ta ba ta yi ba?
amma
One, in mutum ya je ya aure a wannan, muna maganan Marriage Act ɗin nan, kana da aure a da, ka je ka ƙara aure, to auren ba ta yi ba. Ko da ma auren da ka yi, ka je ka yi auren ne a gargajiya, ko wata da ka aure ta dama a ƙauyenku, she ka zo birni ka samu wata farar fata, ka ce da yawa da wannan zan yi rayuwa.
Sai a je a
Sai kuka je marriage ka aure, to na birnin ba ta yi ba.
Ta.
Ita wannan ta ƙauyen na nan.
Da ranta.
Ba, eh, tana nan da ranta. Ko kuma auren da yana nan. To wannan ta birnin ba ta yi ba. Zai kuma kasance mutum ya yi ta birni kuma ya je ƙara wata ta birni kuma. Ta birni muna magana marriage under the act. To ba za ta yi ba.
Su biyun ko ɗaya na farkon da aka ƙara, na biyun da aka ƙara.
Na biyun da aka ƙara ba zai yi ba. Amma mutum yana iya aure matarsa akan ta gargajiya ko kuma ta addinin Musulunci a shari'ace, kuma ya je wannan Auren.
auren.
To amma in dai mace ɗaya kai wannan auren da ita, Wasila aka aura a ƙauye akan gargajiya, ko kuma Wasila aka aura a masallaci akan addinin, ƙa'idodin addinin Musulunci, shi aka kai Wasilan suka je tayi, suka je marriage suka aure, to wannan ba laifi, yayi. Amma yau wannan auren ana kiran shi double decker marriage. In aka zo warware ta, biyun za a warware. Shine in ka warware wancan ta kotu, dole ka je ka warware Shine akwai aure.
Na gargajiya. Gaskiya.
Aure ne akan aure aka linka.
Ƙara wani auren.
To shine ake magana. To that is one. Aure ba ɗauru ba saboda akwai aure da yake ƙasa.
yake ƙasa.
To kuma mutum dai ya yi ganganci a kan yadda ake auren, bai bi ka'idar ba.
Na'am.
Kamar mutum ya je a to an ce yanzu ana zuwa marriage, bai je ba, ko kuma ita bata je ba, bata je ba, suka ce za su aure, auren bai yi ba. Ko kuma ba a ba su ma Form E din ba, kawai an ba su Form C, sun je sun cika, sun je sun, akwai Form C ake bayarwa don mutum ya cika sa da sunansa, sai suka ɗau wancan shi ne kankat, a'a ba shi ba ne. Ko kuma mutum yana zuwa wata coci, shi dai yana da a imanin cewa su abin da aka faɗa musu shine ƙarshe, so ya je cocin, kuma coci ɗin ba ta da license, ba ta da izini Na ɗaura aure akan Na registry ɗin.
Na ya ɗaura aure. wannan rajista.
Shi suka ɗaura masa aure, suka ba su certificate ɗinsu ta cocin su. To ai ba aure suke ba, ai.
Wannan abin ya taɓa zuwa wata case aka yi a nan a Eastern Nigeria, wata da ita da mijin suke zama, sai suka ce za su raba aure. Aka je kotu, aka ce to ina aure? Aka zo da form C. Kotu ce ai dama ba aure, dama suna zaune tuntuni ba tsofaffi ne ba, an daɗe ana yi amma ba aure.
Tun
Sai ce to ai nan ma ba abin da za a raba, kuna ci a raba, ba abin da za a raba nan. Shine wannan. Kuma in ya kasance mutum suna da alaƙa irin ta yanayin aure ko suna da alaƙa ta wurin jini, ba za su yi aure ba. Ana kira shi consanguinity da affinity. Mutum ba zai aure kanwansa ba, mamansa, kanwan mamansa, kanwan babansa, duk gasu nan dai. Kuma addini kuma ya zo da wannan, ya lissafa su wanda za a aura, wanda za a aura ba. To amma in ka duba shi Marriage Act din da addinin sun zo ɗaya akan auren cousins kenan, ƴaƴan Kawuni, yes, ƴaƴan kawuni.
kawun.
To sun zo dai, amma suna cewa a gargajiyance wannan Bai kamata ba, ko kuma a kan ƙa'idin gargajiya to bai halitta ba.
Bai kamata ba. Haka.
To wannan na nan. Ko then the last one, tunda huɗu ne za a ce an aure bai auren bai yi ba. The last one shine ba consent.
Ba izini.
Ba izini, okay, sorry, ba izini. In aka yi aure ba izini, auren babu.
Ba ɗauki izinin wanda aka
Ko da yake izinin ma an ɗauka a kan duress ko kuma an ɗauka a kan tilasawa, ce kin aure wannan ko kai ka ce ka aure waccan, to wannan auren ba zai yi ba. Ko kuma mutum ma bai sani ba, kamar tana ganin an ce mata za ta aure wani ɗan sarki, to ita a zuciya ɗan sarki za ta aura. She aka je aka yi aure, amma bata san me aka yi, aka ce wannan ɗan sarki, ta lura cewa dama ba ɗan sarki bane.
Wani ne.
Ba shi bane, ba shi wannan ɗan sarkin da ta sani ba. Kin ga wannan akwai matsala. Ko kuma mutum ya je an ce za a kai ka biki ko kuma za a kai ta wani biki, daga ana bikin aka ce mata wannan dai bikin ba aure bane. To amma bayan komai aka ce dama aure.
Aure ne.
To Eh, kuma auren ta, to wannan bai yi ba.
Kuma auren ta ne.
Da kuma the last one is age, shekaru. Za a ga yawanci mutane ce ai shekara ce 18, ce 18. The only law da ya magana kan shekara 18 shine a lokacin da ya mace ko ɗa namiji zai yi aure, shine the Child Rights Act. Kuma Child Rights Act kawai is applicable to Abuja. Abuja ne kawai na ake Child Rights Act. Sauran jihohi sun zo da nasu, amma jihohi a kudancin Najeriya sun bi ta Abuja on 18. Amma ka duba the Child Welfare Act na Kaduna, sun ce ai 16, ko kuma sun guje daga wani abu, sun gudu daga wani abu saboda ka'idan da addini ya kafa. Irin wannan abun ya taɓa zo a wani case aka kira Muhammad and Muhammad before a foreign court a London, England. Wani Bahaushe ne da ake mai Muhammad ya aure, ya tafi da matarsa age 16 ƙasar waje. Sai wasu ka ce dama ai bata kai shekarar ba, sai wani ya kai ƙara. To da ya kai ƙaran, sai aka duba aka ce to eh, aure inda suka yi auren nan, dama auren nan ya halitta. Ai ana duba inda aure aka yi ta, ba inda wannan ba, inda aka yi auren. Menene ka'idan yanzu aka wani abun yayi ne?
A wajen.
Ya ce to ai yayi. To yawanci irin wannan auren yayi. To ya danganta da dokar, amma dai doka bata fito kankanta ce shi shekara 18 ba.
Kafin a yi aure.
Eh, bai ce shekara 18 ba. To dai akwai irin yanayin da zai faru da ce an yi aure amma auren ba ta yi ba, amma akwai da za a mata kuskure ma a dawo da ita a gyara. To irin wannan yanayin shine za ka iya samu condition ɗin kenan, mutum yana da wani cuta, communicable disease, sexual disease, zai iya samu matarsa sun je jima'i, to wannan zai iya gyara in ya je ya nemi wannan Waraka.
waraka.
Ko kuma an yi aure kuma ba su yi jima'i tun da aka auren kuma yaƙi, kuma ta ce to in akwai matsala mu je wurin likita a duba, yaƙi, to wannan yaƙi ne.
Wannan aure za ana rabawa ko ana gyarawa?
In bai gyaru, ai ana wannan auren dama bai yi ba, amma ana iya kuskure ma a gyara ta. Ga kamar mutum ne a ce yana gasara, yana kunu, yana koko, aka yi koko, aka ai wannan kokon dai akwai gyara, to ana iya gyara koko.
A sa gasara don
To ana iya gyara ta koko. To amma irin wancan da aka yi an zuba ƙasa ne, to wannan ba za a gyara ba, wannan ana iya gyara ta. To ko kuma mutum matarsa da ya aura ta yi wani ya mata ciki, wani matarsa da ya aura ta ya an yi aure matar A ba wanda ya yi aure, amma matar da ta yi aura sai ta yi wani ya mata ciki.
Da ciki wani.
Ta ga wannan dai ana iya gyara shi in an yi sassauci.
Iya yadda kenan.
In ya yarda aka yi sassauci. To wannan dai ga su nan. To amma ka zo ana da separation, judicial separation. Akwai aure amma ba zamantakayya tare da su, ba sa zama duri ɗaya. Su ce dai eh a yana wannan dokan turanci na customary na common law din England, ce to mu dai muna son auren nan saboda a dinga ce muna Mr and Mrs.
Amma ba za mu zauna tare ba.
Ah, to ba za mu zauna tare ba, shine abu. To Tana amfani da shi, separation under section 44 and 45.
Kuma yau Najeriya tana amfani da wannan.
To wannan sai a ce musu kowa zai je ya zauna inda yake zama, amma dai auren na nan dai, kai ba za ka aure ba, ke ba za ki wani aure ba.
Amma ba kwa tare.
Ba kwa tare. A ɗan kuma za a lift ɗin obligations na cohabitation, obligation na ciyar da ita.
Na'am.
Eh, tunda ta ce su ta ce ba ta son ta zauna su, ai sai sun yadda da juna, suke mu dai mun zo mun amince mun bi ba za mu zauna tare ba. To ai wanda zai mata magana ka san da za ka yi. Kuma ana da custody application, ko kuma in ce in fara da maintenance. Miji ya guje mata shekara da shekaru.
Ba ta ganin shi.
ci Ba ta ganin shi, abinci, abin sha, sutura bai Kawowa.
Baya kawowa.
Ai a ka'idan ma a al'adun 'yan England, turawa ɗin kansu sun san cewa haƙƙin mata ce akan mijinta ya ciyar da ita, ya yi mata komai da komai. Har ana da abin da ake kira agency by marriage. Za ga cewa mata su iya ta je kantin wani, ta je tana ɗaukan kaya, ba ni taliya, ba ni wannan, ba ni, in mai gida zo zai biya.
Shikenan.
Eh, tana iya ɗauka.
Kuma haƙƙinta ne.
Ai Ai haƙƙinka ka ba, ai haƙƙinta ne ka ba ta abinci. Kuma yanzu ta je ta samu ta ce to ni mijina ka san yana da kuɗi, yana iya biya, amma bai biya ba, to ka ni zan ɗan wannan wannan wannan, in ya zo ka ɗauka hannunsa. Ba za ta ɗau abin da ya fi ƙarfinsa ba. Shine wani abu. In mijinta an san garin tuwo ake yi a gida, ba za ce ba ni taliya ba irin ta turawa. A'a, to samu ce irin ta turawa sun me kantin ma ya bata yaro kansa, ya san alhaji dai karfinsa garin tuwo ne kuma garin masara ko na dawa ake bayarwa, to dole ya bata wannan. Amma akwai ɗan ƙarfi ƙarfi, ta ce to ba ni corned beef, garin corned beef da wannan wannan, to ka haɗa, tun da an saba ci a gidan, sai ka haɗa ka bata, alhaji zai biya. To amma in matan mata ce ita ma akwai ƙarfi, zai kasance mata ƙarfin alhaji, ba za ta je ta yi wannan ta ce a bata abinci ba ko a bata wani kaya a karɓa hannun alhaji ba.
Tunda ta san kuɗin shi hannun shi.
Tunda a ba wannan ba, tunda ita ma Ita tana iya biya, wannan bai halatta ba.
iya biya.
Kuma budurwar mutum ba ya aure fa za ta ji ta wannan abu shi a auren fa.
Sai da aure a
Eh, cewa ba dama saurayi na ne, mun saba zama tare, ba in ta je yari na ta ita za ta biya kuɗin. To shi yasa a doka, a customary law din England, custom a kira common law, namiji ne ke duba mata ya bata kuma da kuma da ke buƙata Iya, da kulawa.
Da kulawa.
To amma akwai abubuwan da ake duba da kafin za a wannan, za a duba mutumin din yana da ƙarfin sa ina ya kai, kuma matan mata ce mai biyayya, mata ce da kafafunta yana ko ina, tana zinance zinance, ai to kaga wannan ba zai ɗau nauyin ta ba. Ko kuma mata ce da bata gidansa, ai ba za ki zauna kina Ingila ba, mijinki na Najeriya, kina ce ya kawo miki wannan, bai tura ki ba nan, in dai ba shi ya tura ki nan ba, to ya ce ki je can ba, to ba Haƙƙinsa ba ne ba ya tura miki kuɗi ba kina can.
Haƙƙin shi.
Wannan ana kiran shi maintenance, kuma ana wa maintenance har yara.
To amma yaron da ya kai shekara 21, to is not permanent maintenance for him. Sai an je an kawo application zuwa kotu a tattace cewa yanayinsa, ko da yake ya fi shekara 21, bai da ƙarfin ciyar da kansa. To sai an zo da wannan. Zai kasance ta wajajen cuta. Yaro yana ya fi shekara 21 amma ba zai yi saboda yanayin cutarsa, yana da wata larura da ba zai bashi wannan. Ko kuma yaro ne ya saba da manyan rayuwa, an saba da hutu a England da Dubai, kuma gashi nan baba an raba, aka ce to ka a dai a bashi haka dai, a dinga ba bashi yadda zai iya je Lagos da Agadez a bai ka a dai ce a wannan tunda ya saba. Aha, to.
Wata ba da saƙon da nake fashi ka daga da za mu dan shiga ɗauki, za mu dan ɗauki wannan saƙon. Idan muka dawo za mu daura daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, a kasance tare da shirin. Barkamu da dawowa masu kallon mu. Idan za ki kasancewa da muna cikin shirin nan na Haƙƙi da Doka, muna tattauna akan hanyoyin da za a bi da ya dace har da zai kai ga rabuwar aure, da kuma irin hukunce-hukuncen da wato kotun, ko in ce hukunce-hukuncen da dokokin Najeriya ke da shi da ya shafi harkan aure, zamantakewa a nan Najeriya. Kuma ina tare da Barista Muhammad Nasir domin ƙara haske kan wannan batun. Barka da dawowa, barista.
Na gode.
Kafin mu je hutu, kana magana akan haƙƙin maintenance, ka kira shi da turanci.
Eh, maintenance.
Lura da ɗa bayan rabuwa kenan.
A ba rabuwa, ana ba auren na nan. Ana iya samun wani abin aure na nan, ga miji ya je can wani sana'a, ko kuma ya je ya aje mata a gida ya zo Lagos, ya aje mata a ƙauye ya zo Lagos. In dai auren nan dai, har ma na addinin Musulunci, in dai auren nan ne na nan, ka aje ta baka kai mata ci da sha ba, ta iya zuwa kotu a neman mata haƙƙinta.
Haƙƙinta, na'am.
A kira ka a ce to ka dinga ciyar da ita, ka fara bata duk wannan bashin da ta ɗauka a baya da ta ka je ka biya. Za ka biya, tunda ai ci da shan ta naka ne, kuma kai kace ta zauna a nan. Haƙƙi fi sabilillah, kai kace zauna a ƙauyen nan, ni na je garin nema kuɗi, ka je gari ka manta da ita. To ka kin ga wannan bai kamata ba. To doka ya karɓa haƙƙin ta, ce to kai ka je ka biya duk bashin ta ɗauka da kuma makarantar da yaron zai je da sauransu.
Duk kai za ka yi.
Eh. Amma the last one before mu shiga wannan da zan duba, wannan zan duba kafin mu shiga raba aure, shine custody, wanda yake kira ita ce custody.
Custody.
Inda ya kiransa Hausa ba da Lura da ɗa.
Lura. Lura da ɗa.
Ok, lura ya ƙunshi ciyar da kuma duba da sauransu.
Suturtarwa Da lafiya, kula da lafiyar yaro da sauransu.
Dukansa suna ciki. To aka zo irin wannan abu ya danganta da shekaran yaron da kuma jinsin yaron, namiji ne ko na mace ne. Yawanci za a ga kotu, amma ba wata kankan Wani tsarin da kotu za ta bi a ce sai an bi ta wannan kotu dai, abin za ta duba shine menene zai fi alkhairi game da ɗan da yaron da aka samu. Ba wani wai dan matar tana kuka ko namijin da baban na kuka yana son, a'a. Zai kasance kin san yawanci za a duba ce to in yarinya ce karama ko kuma yaro ne ƙarami jariri, ana iya ba baba. Amma ga babar ce ba ta da kan gado, ko kuma karuwa ce, kuma tana yawan fita, ko kuma mahaukaciya ce, to za ya ba wani da yake kusa da ita, ko kuma a ce babata ko Babata ko baban mijinta.
Amma ɗan uwanta.
Ana iya ba wa 'yan ma doka a ce to akwai gidan doka da kira welfare, ce to da Allah ku dinga duba wani yara har ya kai wata shekaru.
Shekaru.
In aka cewa gaba da baya ba wanda za a ba da ce to dai wannan da aka yaron nan inda za a duba shi da kyau, sai za a kai shi a welfare house da za a duba shi.
Ba Amma wannan wato hukuncin alkali ne ke yankewa ko dai tsakanin iyaye ne?
Alƙali ne ke yankewa, ba iyaye za su wannan wani. Kotu za a je a nemi custody. Ko su ɗin nan ma ai ba one way ba ne. Kotun za ta ce to yau yana gidanki, gobe ya je gidansa, satin nan ya tara da ke, satin ce ya tara da shi, ke za ki dinga biyan school fees, kai za ki kawo kuɗin abinci. Ya danganta da yanzu za su yi tsara mu. Ko kuma a ce kai kaɗai aka ba, ka je ka duba yaron nan har wannan shekara, ko kuma an baki har tsawon wannan shekara, ki mai da shi zuwa babansa. To duk wani nan a ƙa'idar addini ma, in mace tana mace da aka aure a aure mutu kuma tana da ɗa kuma tana shayar da ɗan, zai dinga biyan ta. Addini ya ce ka biya ta kuɗin shan ɗan, ka dinga biyan ta tana shayar da ɗan.
Amma ni fa na taɓa gani an biya kuwa.
Haƙƙinta ne mana, in ba a biya ta, ta je area court, ta je shari'a court, a je a biya ta. Ai ba wani abu ba abun kunya ba ne ko wani. Haƙƙinki ne, Allah ne ce a biya ki. Sai ki je karɓa ta da Allah ba ni kuɗi na, nawa ake biya? Ake dubi ne kullum, 3,000 ne kullum, tunda sai kin ci abinci ka zan ke sha da yawo.
Tabbas haka.
Haƙƙi ne wannan, ba wani abu wai dan wannan abun haƙƙi da doka ana cire su da wani abu.
Son zuciya a ciki. Kawai a yadda doka ya ce a yi.
Wannan haƙƙi doka ne. Doka in ka yafe ki ka yafe, kuma dole ki faɗa kin yafe. To wannan yana nan.
Haka yake.
To yanzu sai mu je dissolution.
Na.
Raba aure.
Raba aure.
Abin da zai sa a raba aure duk mun dan kira wasu daga cikin su, to amma za ga wasu da ci suna can wurin kuma ga sun faɗa nan. Abin da zai sa a raba aure shine mutum da kika aura ko kuma mutum da ka aura ta zama wanda bai kamata mutum ya zauna da ita ba.
Hali ko ta
Ta hali, ta rayuwa, tana shigowa ƙarfe 11 da dare.
Mace kuma?
Mace ko namiji, ko kuma ƙarfe 12 na safe ake ba kofanki, ko ma namijinki ne, ko ma mijinki ne ina ba kofanki shi, ko barawo ne, ko barawo ne ya zo ce mijinki ne, ko Eh, yana shigowa gida, ko kuma ma 12 ma zai fita aiki.
Karfe 12 yake fita aiki.
Ki ce to akwai wanda ya kamata ya dace in zauna da shi?
Na.
Yana shigowa shasha ya fara dukanki, ya dace in zauna da shi? Ai duk wannan tambaya ne. Mutum da ya kamata ya bai dace mutum ya zauna da shi ba, to shine wannan wanda zaki zo ce kotu wannan mijina ya kasance mutum da bai kamata a zauna da shi, ko kuma wannan matata ta kasance mutuniyar da mutum bai kamata ya zauna da ita ba, tana nuna hali irin ta dabbobi. Tun akwai mutane har kashe mazajensu da matarsa za su yi.
Na.
To wannan mutanen ana iya zauna da su ne kamar kina zauna da zaki ne.
Wata
Wannan ya ce yiwa ma zo kotu a je a ce to kowa dai a haƙura, tunda soyayya ta ya ƙare, to sai a shi haƙura a je a zauna a gida.
Kowa ya zauna a
Yi. Ko kuma mijin ya bar matan, ko kuma matan ce ta bar mijin har tsawon shekara 2.
Shekara 2?
Yi.
Kacal.
Kacal? A'a, ba kacal ba, har tsawon shekara 2. Dama a ƙa'idance in aka yi aure ba za ka iya zo ka kawo wai kana sa kashe auren cikin shekara 2 ba, shekara 2 ya cika. In aka yi aure za ki tashi bayan wata 3 ce a wannan auren da ya kashe shi. A'a, amma in dai kina da wannan farkon da nace na faɗa ce mutum ya kasance mutum da bai kamata a zauna da shi ba.
Kin zauna da shekara 2.
To ba shi kin zauna shekara 2 ba, wannan ana application da ake for leave da ki kawo wannan da dissolution, karan raba aure kafin wannan shekaran 2.
Kina neman izini ki kawo. Dama ba an hana kawowa, amma in abin ya kawo kika ga cewa zaman bai yi ba, kina iya kawo application ki neman izinin kotu da ki kawo karan raba aure.
ƙaran Na na.
Eh, to in wannan ya faru, kafin ki kiya kawo wannan raba auren, zai kasance kina da severe deprivation. Yana iya faru. Akwai wani case inda mijin ya je kona matan takardunta na makaranta ko wani ce, to sai dai wannan da ya wuce da zan zauna da shi. To that one, wannan dai yana nan. Then shekara 2 ya barta, ko kuma mijin ya barta shekara 3, wannan shi ma na nan. Kafin ta kawo ƙarin, shekara 2 ba sa zama tare, shekara 3 ba sa zama tare, ko kuma ya bata tsawon shekara 1 kuma bai nuna ba, bai juya ba, ana kiran shi, "Oga, ina kake?" Bai ma kula ba. An ce ga matar ka nan, ya ce oho, ya bar su. To wannan shekara 1 ma ya isa. Ko kuma mijinta ya bata tsawon shekarun da za a iya ce wannan dai ba raye ba yake.
Kamar an manta da shi.
Kamar shekara 7. Kamar shekara, ai mutacce yake. Shekara 7 ba ki yi ba daga mijinki, ko kuma baka ji ga wurin matarka tsawon shekara 7, ka nemi ta a waya baka ji ba, ka yi wannan ba. Ai to ai a wannan lokacin kotu tana da zato cewa wannan mutumin ko kuma wannan matan ta mutu.
Baya raye.
A kotu ma tana a mace take a kotu. Kawai abin da za a rubuta cewa wannan dai wannan ko wacce ta mutu ko ya mutu kawai. Sai ka je kawai a raba auren, tunda ba za ka yi aure da macaccen mutum ba, mutum da aljani ba auren aljani ko kuma fatalwa. Ko kuma an yi auren, mutum ya ƙi jima'i da matarsa, ana malam lafiya a ji to wannan da aure a kashe shi, kowa dai ya je inda yake.
To shi wannan ana iya kai tsawon shekara 2 ko dai shi ana
Eh, wannan ana ya kai tsawon shekara 2. Wannan da na ce ba tsawon shekara 2 shine kin ka gani ko kuma ta ga yanayin cewa wannan dai ha yana iya jawo mun rauni. Yana iya kawo mun rauni. Ba cewa a ai akwai wani hadisin da za ga wancan mutane suna kawo sai, ai Allah abin da ya tsani amma dai ya Ya halatta shine aure.
Halatta.
To rawahu man, waye rawaito? To kuma menene hadisin, menene matsayin hadisin? Da ifi ne, hasani ne, kawai ana faɗa ne. Ai ba hadisin yana daga cikin faɗakun mutane, maudu'i mutane kawai an faɗa ne don a kare mutane daga yawancin kashe aure, kashe aure, kashe aure. Amma aure, kashe aure ai ya halitta. In ba kashe aure su je su kashe kansu shine abun. In ya an ga cewa abun dai bai yi ba, to a kashe aure. Shi yasa ma addini ya halitta cewa in aka kashe aure yau, sai ku zauna. Ai ana da wannan abun a Marriage Act, wannan Marriage Act ana da waiting period of 3 months.
Yau na san in wannan.
Ana da idda a addini. Za a zauna da mijin, tana gidan tana kwalliya, ya ga ce to yanzu na haƙura auren nan da a dawo.
Zan dawo da ita.
To sai a dawo, sai a dawo, ba sai an wani sabon aure da wannan ba. Wannan ma na nan. In aka yi wannan, in mutum, in mata ko namiji ya kai ƙaran akan a raba aure, A raba aure, to aka yadda kotu ta ce so za a raba aure, za a fara ba da abin da ake kira divorce nisi, order of divorce nisi, cewa wannan pending final divorce, which is called divorce absolute.
Abubuwan, eh.
Divorce absolute sai an yi shekara, tsawon shekara 3, sai sun yi tsawon shekara 3 kafin za a ce wannan divorce, za su koma kotu a ba su divorce absolute. To ke cewa a wannan lokacin tsawon shekara wata 3 ɗin nan za su so su yi wannan su shirya a koma yi ce to wannan abin da ya ka gani kawai haƙura, wannan an ja an ja, haƙuri haƙuri, to a dawo. Wannan na nan. To amma bayan wannan na in ya ƙare aka koma kusa a ba su divorce absolute. Amma a duba cewa wannan auren da aka yi aure bai yi ba, ba divorce absolute ake bayarwa, nullity ake yi gaba ɗaya. Kuma kowa zai, ba wai sai wanda suka yi auren za su kai ƙara ba, wanda ma shi ba shi auren baban ma zai kai ƙara, Ko kuma wanda ya ga cewa wannan auren kamata zai iya kai kara. To ba wai sai wanda suke cikin auren za su iya kai kara ba. Kuma in aka yi wannan order din divorce, the nullification of marriage, ai mutum din ko kuma mutum ne bata za ta zama divorcee ba, a tunda ba divorce aka yi ba.
Tunda ba aure.
Eh, dama ba auren. To in aka tambaye ta kin taba aure, ban taba yi ba. Tunda ba aure aka yi ba, ba ta taba aure ba. Ba aure aka yi ba, shirme aka yi, kuma an je an gyara shi da abun.
To barista, a ɓangaren da ya shafi raba aure ana samun wasu matsaloli daban-daban wa'inda suke ƙara suna fitowa su yi magana. Matsalar da ya shafi, za ka ga cewa idan mace ta kai ƙara raba aurenta da mijinta, sai ga ana ɗaukan tsawon lokaci kafin a raba auren a wasu lokutan. Ana so in sani, masu kallon mu za su ji, shin menene ke faruwa a kotu da yake sanyawa ana ɗaukan lokaci da dama kafin a raba aure? Sai ga mutum an shafa shekara 2, 3 ana tafi a je a dawo, a je a dawo hakan kotu don kar a raba aure.
To abu uku ne. Shi kotu din generally suna da kaya da yawa ko kuma ƙara da yawa a gabansu. Sai ga shi alƙali guda yana da ƙara fiye da 1,000. To ai ga da kusa gaban ranar mu ne. In aka zo aka ce to a ɗau wannan mata ɗin a yi awa 2, aka awa 2, to ba za ma iya awa 2 ba, to a yi minti 30 a kan wannan, sai a rufe, a ɗan wancan a minti 30. Su dai suna duba cewa cikin lokaci da ya kamata, cikin ba tsawon nisan lokaci ba a gama wannan abun. In dai aure ne za a divorce din kuma ba za a je a yi wani appeal ba sauran abun, to za a yi straight forward. Kuma abin da zai kawo wannan matsalar shine, kin san aure da kashe aure ko kuma raba aure akan ka'idan Marriage Act ko Matrimonial Causes Act, mutum yana iya kai karan raba aure a kowane high court da yake so. Za ka yi kuna zama a Bayelsa, matarka ta kai ƙara ka Sokoto. To ya mutum zai dinga tafiye tafiye Sokoto? Dole lauyan ya ce to dan Allah alƙali ko alƙali ya za a yi wannan abu a dinga yi ko wata Ko kuma a ce cikin wata 2, tsakanin wata 2 a dinga yi wannan abu.
Wata wata.
To ke irin wannan abun ana ɗaukar minti 30 30 duk lokacin da aka gani, duk wata 2, to kin ga zai ɗau lokaci. Wannan yana nan. Kuma alƙalan suna duba cewa akwai wani irin sulhun da za su yi. Za ka ji to in haka su ce to bara a wannan abun mun ga ba sai mun duba ba, ku zo mu yi magana da ku, ba sai an duba takardar ƙarar ma me yake fara, akwai inda za mu yi a gyara wannan abu. To duba suke yi yara ko kuma yaro ya girma, babar shi da babarsa da babansa suna basa tare, ba zai samu fara'a ba. Kuma irin girman yara za su to mun gauna idan mama na nan.
Mama da baba Na tare.
To wannan dai yana iya affect din yara, suna ganin cewa to in akwai yadda za a yi a gyara, ba wai zai samu wani matsala a wurin ku ba, to za su nemi wannan daman su yaru. To wannan abin bai ba shine za su ce to a zo a yi wannan abu. Kuma aka zo ana magana, ana ɗaukan witnesses ne. To aka zo aka ɗauka, kotun na rubutu, aka ɗauka, ɗauka, to aka ce to ku dakata nan sai mu ci gaba da mun ɗauka wannan abu. To haka za a dinga yi har Kai lokacin za a ce an gama, to ku bani wata ɗaya je duba na abin, ni zan zo da wannan judgment ɗina.
a kai lokaci.
To.
To akwai wani tambaya da suna yi barista, shin wanda ya kamar yadda ka ce kowane irin aure ne idan aka zo da shi gaban kotu, kotu take ɗauka a matsayin wato a auren da za ta iya aka kawo mata matsala cewa auren tana da matsala, kowace irin aure ne take iya warwarewa?
Ba kowace aure bane, kuma ya danganta da kotun. In ka zo gaban ko ya danganta da kotun ma. Ai in aure ne akan Matrimonial Causes Act, high court za a kai. In ka kai ko ka kai wannan karan zuwa customary court ko kuma shari'a court, ai ba za ba da ƙarfin warware wannan auren. To in aure ne kuma kan shari'a ka kai gaban high court, ba za su iya warware ba tunda ba su da ƙarfin warware wannan auren. To haka abun yake har customary marriage da kin kai wannan abu. Kuma mutane suna da al'adunsu. Al'ada ce to in za a warware auren nan ce ban sani ba, za a ce to sai ta je ta gaida baban yaron, ta shiga ta yi wata ɗaya da su, ta yi ta wani, in dai suna da al'adan irin wannan da ake yi, to sai an jaye su fa.
Kafin a zo a gaban kotu a cikin.
Tun da customary court ne ma za ta a je a yi. Tun da Ba customary court ta aurar da su ba. Akwai yadda ake auren kuma akwai yadda ake warware auren. Ta kotu dai za a ce to auren nan da aka warware mu mun shaida. Shaida za ta ba ce mu mun shaida auren nan an warware shi akan ka'idan wannan al'adan wannan mutanen. Shine har ma warware aure kan addini, in kamar wanda muka taba samu, namiji ya ce ya saki matarsa, aka zo gaban kotu aka ce to ka saki matarka, ka tabbata ka sake? Ce to sai wasu ta to mu me za mu yi? Saki ta saki ya ɗauro aure, aure duk ya mutu. To irin wannan abun ya danganta da kotun da za a kai su.
Ya kotun da za a kai. To yanzu za mu so mu ji shawarar ka dangane da waɗanda suke da niyyar kai ƙarar su gaban kotu dangane da raba auren su. Wasu irin shawara za ka ba su? Wasu irin munzili ya kamata a ce aure ya kai kafin ma ta kai wajen kotu?
To ya dai danganta da mutane da kuma yan juriyan da suke da shi da kuma abun ma da ya kamata a yi juriya a kan shi. Akwai wasu abu da ana jurawa da shi, amma bai kamata a yi juriya ba akan wannan abun ba. To kamar mijinki yana zinace zinace, yana ya kawo miki cuta, ba wai dan baki a san komai, yana iya kawo miki cuta kuma zai cutar da ke da yaranki. To wannan na nan. Kuma in za ki duba da ya danganta da mutanen da suke auren, ya danganta da su, amma dai su yi abin kuma su duba yaransu, su duba Allah, su duba abin, kuma su duba wannan din, su duba gari.
Al'umman da suke.
Eh, su duba al'umma, su duba yara, su duba kansu. Ai ba za su ce su duba yara su yara su bar kansu ba. Ai duk ko wannan kwamiti sun duba sai to wannan ba zai yi ba, to sai haƙura da auren. Amma kafin su je gaban kotu, ya kasance sun je gaban counselor, zai zama professional counselor a babban gari, ko kuma su je wajen wanda baffa ne a wurinsu, ko kuma wani limami ne, ko wani babban pastor ne, su je wurinsa ya ba su shawara da sauransu. Amma su wannan pastor din da liman da sauransu, kar su duba cewa wai ana duba yara wannan, su duba abin dai yadda ya kamata a duba. Ba kowa ba ne zai iya ba da shawara akan aure ba, ba kowa ba ne. To amma dole a duba wannan ba, a cire san rai, a sai son zuciya, a duba abin yadda ya kamata, kuma a nemi abin da ya fi Dacewa na lokacin.
dacewa.
Wannan ne shawaran da zan bayar.
To Barista Nasir, mun gode ƙwarai da ka samu tattauna da mu a cikin wannan batun.
Na gode.
Da fata idan muka ƙara gayyatan ka za ka zo mana.
Insha Allah.
Masu kallon mu, duka duka kuma abin da za mu yi ɗaukowa kenan a cikin shirin Haƙƙin Doka na wannan makon. Kun dai ji yadda muka tattauna da Barista Muhammad Nasir dangane da harkar da ya shafa raba aure a hukunci da kuma ka'idodin da ya kamata a ce a bi a matsayin ka na wadda ke neman haka. A madadin bakon namu sai kuma wanda suka taimaka domin shirin ne ya kawo muku, sunana Khadija Yakubu Ajiya. Kada ku manta, za ku iya kallon wannan shirin da ma wasu shirye-shiryen mu akan shafukan sadarwar mu da ke rubuce akan akwatin talabijin ɗinku. A huta lafiya.